Wato jama'a, ina tunanin abin da ake zargin ya kusa faruwa shine ya kusa faruwa, tunda Bahaushe yana cewa in ba rami me ya kawo rami. Yau ne aka sanar da canja shugaban hafsoshin a sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, daga kan mukaminsa, wanda Baba Bola Asiwaju Ahmad Tinubu shi yake da ikon canja shi, kuma shine ya canja shi, inda aka sanar da cewa an maye gurbinsa da Olufemi. To kaga wannan shi yake nuna wa mutane cewa zargin da ake ta yi da raɗe-raɗin da ake ta yi, ko an yi yunƙurin yin juyin mulki ne, ko kuma ana shirya wa Baba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a yunkurin yin coup, shine dalilin abin da ya sa aka soke faretin ranar samun 'yancin kai na ƙasa da wasu makamantan wa'annan raɗe-raɗin, har suka fito suka ba da sanarwar cewa babu wannan yunkurin ko kuma babu wani abu makamancin haka. To amma ku ya kuke gani? Kuna ganin cewa yes, juyin mulki aka kusa yi a Najeriya, ko kuma dai kuna ganin kawai Baba Bola Ahmed Tinubu ya canja Christopher Musa ne dan bai cancanta da wannan mukami ba, ko kuma baya yin abin da ya dace?